Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Kada da manta muna kan littafin nan na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. In Allah ya yau za mu ƙaraso muku wannan littafi. A halin yanzu za mu ja baya sannan mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga nan kuma har mu kai ƙarshen wannan littafi. Ku ba mu aron kunnuwanku. Idan ka bi umarnin nan da aka rubuta sosai za ka ci nasara. Idan ku kai kuskure a bakin ranka. Da ya ji mai magana ya shiru sai ya shiga tunani, zuciyarsa tana wasu wasan abin nan da ya ji ba gaskiya ba ne, wataƙila ma mafarki ne ke. Saboda kwaɗayin tabbatawa sai ya sa yatsansa cikin baki ya ciza, da ya ji zafi sai ya tabbata a farke yake. Saboda haka abin da ya ba mafarki ba ne. Duk da haka nan dai bai yadda ba, sai ya zamansa, amma jikinsa yana rawa domin tsoro ya komo masa. Da aka ga ya jima zaune kuma ba da niyyar motsa, sai aka daka masa tsawa aka ce, tashi mana, ya zan kawo maka albishir na alheri ka karyata ni. Da jin haka sai Sali ya tashi ya nufi wajen ƙofar gida yana tunani ko ya tafi ma ba zai iya fita ba domin ƙofar kurkuku a kulle take, kuma akwai mutane masu gadi a wurin. Da ya isa sai ya san ɗa har ya kai bakin ƙofa, ko da ya dafa ta da hannu sai ta buɗe, ya lallaba a hankali ya fita, ya kama hanya zuwa gidan sarki. Yana tafi yana waiwaye hagu da dama da kuma bayansa, amma bai ga kowa ba sai shi kaɗai cikin farin wata yana tafiya. Da ya iso ƙofar gidan sarki sai ya nufi wurin babbar itaciyar da aka yi masa kwatance, ya zauna yana jiran manzon da aka ce yana zuwa. Jim kaɗan sai Sali ya riƙa jin ƙarar kofatan doki. Yana nan zaune bai tashi daga gindin itaciyar nan ba. Mai doki kuma yana ƙara matsowa, ƙarar kofato tana ƙaruwa. Har dai Sali ya hango shi yana tafa da zagarabtu akan wani mulmulallen doki. Ya yi wa itaciyar nan tsinke. Da Sali ya ga ya kusa gab da shi sai ya ji tsoro kada ya faɗa masa. Saboda haka sai miƙe tsaye. Da mai doki ya iso wurinsa sai ya linzami ya zamiya ya sauka yana jan ragamar dokin ya nufi wajen Salihi ya gamu da shi. Salihi ya ƙasa zai rusuna ya gaishe shi, amma mutumin ne ya hana shi ce, ni ne ya kamata in durƙusa in gaishe ka domin ni ba da wata daraja wadda ta wuce ta ɗan aiki. Da ya gama faɗa haka sai ya sa hannu bisa kwacciyar siddi ya ɗauko wani ƙunshin kaya wanda yake tafa da shi. Ya ajiye kayan ƙasa ya kwance ya zaro wata doguwar takarda ya miƙa Salihi. Ya ce karanta don ya ji jawabin da ke cikinta. Da Sali ya buɗe takarda sai ga duk ta haskaka wurin har haskenta ya dishe na farin wata. Sai ya fara karatu ya ga ana cewa wannan wasiƙa bishara ce zuwa gare ka domin tana ɗauke da asirin shiga wannan gida wanda yake cike da haɗururruka iri-iri, amma in dai ka bi ta sau da ƙafa ka fita lafiya. Abin da ake so ka kiyaye shine ka yi abin da aka hore ka kuma kada ka yi wanda aka hana ka. Idan ka bi wannan umarni za ka tsira da ranka kuma za ka zama sarkin ƙasar nan. Ka samu zaman lafiya cikin daular duniya har zuwa matuƙar rayuwarka. Idan kuwa ka kuskura ka yin abin da aka faɗa ma za ka halaka kamar yadda waɗanda suka riga ka shiga suka halaka. Ka amshi kayan nan da manzon da yake tafa da su ka sa a jikinka. Ka ba shi kayan fursuna waɗanda kake saye da su yanzu. Waɗannan kaya su ne za su kiyaye ka daga duk wani azzalumi wanda ya nufin ya cuce ka ko ya kashe ka. Sai ka lura da cewa cikin takardar an baka bayanin yadda za ka fuskanci kowane haɗari da kuma abin da za ka yi. Saboda haka kafin ka isa ga na gaba sai ka karanta umarnin da aka baka sosai kuma ka yi aiki da shi. Nasarar wannan gwagwarmaya ta dangana da rashin fargabarka. Na haka komai munin haɗarin da za ka gamu da shi sai ka yi tawakkali ka faɗa masa da zuciya ɗaya, babu abin da zai same ka. Amma idan ka nufi shi da karyayyar zuciya komai ƙoƙarinka ba za ka kai labari ba. Da Sali ya gama karanta takarda sai manzon da ya ɗauko ta miƙa masa ya ce, wannan ita ce wadda aka ba da bayanin abubuwan da za ka gamu da su da kuma abin da ake buƙatar kai. Sali ya amshi takarda ya riƙe. Manzo kuma ya miƙa masa takobi babarbara ya ce wannan kuwa don kai wa kanka kariya daga dukkan abu mai rai ne, amma fa ban da aljani. Sali ya amsa ya riƙe sai ya an ɗura masa wani irin ƙarfi, zuciyarsa ta dake baya jin tsoron kowanne irin abu wanda zai tar gabansa. Hasali ma dai ya zama mai ƙishirwar faɗa domin yana ji komai yawan mutane yana iya fasa su. Da manzo ya tabbata Salihu ya kintsa sai ban kwana da shi ya hau dokinsa ya arewa da sukuwa tun Salihu yana ganin sa har ya ɓace masa. Salihu ya tsaye nan gindin itace ya mai da gabansa yamma yana kallon gidan da zai shiga. Ya waiwaya hagunsa da damansa da bayansa bai ga wani mahaluki ba. Duniya duk ta tsit kamar babu wani abu mai rai a cikinta. Zuwa can sai ya fara tafiya yawa gidan nan tsinke da ya isa ya iske ƙofa a rufe.
Ya tura ya tura da ƙarfi, amma ko motsi ba ta ba. Sai ya sa gindin takobinsa ya ƙyanƙyasa da ƙarfi har sau uku. Zai ƙara na huɗu sai ji ana buɗewa. Da haka sai koma gefe guda ya tsaya na jira. Da ƙofa ta buɗe sai ya sa kai ya shiga ya fara tafiya zai wuce, amma bai fita daga zauren ba sai ji an kama rigarsa. Maimakon ya tsaya ga ko wane ne sai ya husge ya wuce. Mutumin na ya bi shi har bakin ƙofa ya tsayar da shi. Ya ce ina so in sani wanne dalili ya kakana. Salihu ya dube shi ya ga mutum ne amma ƙaƙƙarfa gajere kuma shiryayye a cikin kayan faɗa. Ko kaɗan ganinsa bai sa Salihu ya razana ba. Don haka maimakon ya bashi ansa sai yanke shi da mari ya wuce abinsa. Salihu yana cikin tafiya sai ji an kwashe masa ƙafafu ta baya ya faɗi rubda ciki har bakinsa ya dafshi ƙasa. Da ya miƙe tsaye sai faɗa masa da faɗa, suka kama kokowa kiki kiki kaka kaka suka daɗe suna yi, aka rasa mai kada wani. Sai suka bar kokowa aka shiga dambe ji kake kikes kikes ana naushin juna. Amma saboda Salihu yana da zafin hannu kafin ya farga ya ɗauke shi da ƙwando ya faɗi ƙasar rija. Nan da nan sai miƙe nufo Salihu da wuƙa tsirararta ya daka masa a gaba, amma sai ta narke. Da ya ga da gaske yake yana nufin ya halaka shi sai zare babbar barasa ya ce bari da in fille kan mutumin nan tun da ya niyya ya kashe ni. Kafin ka ce kwabo babbar bara ta gama aikinta ta raba kansa da gangar jikinsa. Salihu ya koma waje guda yana kallo, tausayi kama shi, hawaye suka cika idanunsa ya riƙa kuka saboda ganin abin da ya aikata. Da juyayin kisan kai ya sauƙi a zuciyarsa sai ce Ubangiji kana gani kuma ka san abin da ke cikin zuciyata. Idan na yi niyyar kashe wannan mutum ba domin tsaron kaina ba, ina roƙon kai masa sakayya. Ya miƙe tsaye ɗauko takardar sai ya duba ya ga an ce bayan wannan mai tsaron ƙofa za ka iske wata macijiya wadda baka taɓa ƙaddara akwai macijiya mai girman ta ba. Kada ka kuskura kai faɗa da ita, idan ta taso maka sai ka kwanta rigingine ka ɗaga ƙafafunka sama, za ta ta haɗiye ka. Idan ka ji ta yi kusa da cikinka sai ka buɗe hannuwanka kamar wanda zai miƙa, ka ɗauko takobin nan ka sa shi tsakanin jikinka da gefen bakinta wajen sashen dama, ka rinƙa yankawa har sai ka dire ƙasa. Idan ka gama ka yarɓar da ita ka wuce abinka. Salihu ya ci gaba da tafiya bai yi nisa ba sai ya iso ga macijiyar nan ta yi faifai kamar an tile ƙirginsa. Da jin motsinsa sai ta cire kai tana huce, alamar ta yi fushi za ta taso masa. Da ta ga ya kwanta sai ta hau masa da haɗiya, ta yi ta haɗiya har ta zo wajen cikinsa. Salihu ya ɗauko takobinsa ya farɗe bakinta har zuwa jelarta, ya tashi ya yarɓar da ita ya tsaya abinsa. Ya lalaba cikin aljihunsa ya ɗauko takarda ya duba don ya ga irin abin da zai tarar gaba da kuma umarnin da aka bashi. Da duba sa sai ga an ce daga wannan kuma sai wani baƙin aljani mai baƙa aniya wanda komai jaruntakan mutum idan suka fafata sai ya ga bayansa. Dan ka sani kada ka kuskura kai faɗa da shi ko ya neme ka. Maimakon haka sai ka ƙasƙantar da kanka ka nuna masa kana jin tsoronsa. Lokacin da kuke tare za ka je na yin wata irin bahaguwan magana yana cewa cici kwari kwari cici, cici kwari kwari cici. Idan ka ji ya tsaya nan da nan kuma sai ka ce masa ci kwarkwar ci kwarkwarkwar har sau uku. Ko ya yi niyyar kashe ka idan ya ji ka faɗi haka zai ƙyale ka. Idan ka manta da wannan amsa ka tabbata ba zai barka da rai ba. Salihu ya ci gaba da tafiya yana sanda yana dube-dube don ya ga inda aljani zai hudo masa. Da ya ƙara matsa kaɗan ya duba gabansa sai ya ga wani shimfiɗe ɗan baƙin ƙato mai jajayen idanu kamar garwashin wuta. Bai ji tsoro ba, don haka sai ya ƙara matsa wajensa ya ga a bisa kansa akwai ƙahonni guda biyu, wurin ƙafafunsa kuma ya ga kofate kamar na doki. Yana da hannuwa biyu kamar na mutum har yana riƙe da takobi da mashi, amma dukkansu tsirara, kuma kowanne jajawur yake kamar jan wutan maƙera. Ganin haka ya sa Salihu ya razana har ya tsaye wuri ɗaya cib ya kasa motsi kamar ba da rai. Da aljani ya ga ya toge sai daka masa tsawa ya ce ko ka iso ko ko yanzu kanka ya rabu da jikinka. Salihu ya firgita jikinsa ya fara rawa, amma duk da haka sai ya matsa wajen bakin aljanin nan. Da ya isa wurinsa sai ya durƙusa ya miƙa masa takobinsa da wuƙarsa waɗanda yake tare da su. Aljani ya amshe su ya sanya su a bakinsa ya haɗe yana wata irin dariya mai ban tsoro. Salihu fa hankalinsa ya ƙara tashi dan tsananin firgita bai san lokacin da ya tuntsire ba yana cewa na tuba sarkin aljanu, kai more kada ka kashe ni. Yana zaton aljanin ya yarda da abin da ya faɗa, amma maimakon ya ƙyale shi sai ya danƙi wuyansa ya cira sama kamar yadda akan yi wa 'yan kyanwa. Ya ta zazzaga da ƙarfi, da ya ga alamar Salihu ya galabaita sai ya ƙara cira shi sama ya buga da ƙasa, ya sa ƙafarsa guda mai kwafato ya danne, ya ja takobinsa ya aza bisa wuyan Salihu zai yanka.
Da Salihu ya ji takobi ya hau bisa maƙogwaransa, sai ya rintse ido yana ta jan kalmar shahada, domin ya tabbata mutuwarsa ta zo. Zuwa can sai ji aljanin ya ce, "Cici kwari kwari cici, cici kwari kwari cici." Nan Salihu ya tuna da jawabin da aka ce bashi, sai cici kwarkwar, ci kwarkwarkwar, ci kwarkwar, ci kwarkwarkwar. Ko da ya ji Salihu ya wannan jawabi, sai tashi tsaye ya janye takobi kuma ya ɗauke ƙafarsa daga bisa kansa. Da ya ga Salihu bai tashi ba, sai kama hannunsa ya tada shi tsaye yana shashafa jikinsa yana wani irin gurnani kamar dabba. Da ya ga hankalinsa ya komo, sai ya ce masa, daga cikin mutanen da suka iske nan, kai kaɗai ne ka tsira da ranka. Wanda duk ya baka wannan asiri shine ya kuɓutar da kai daga halaka. Nan gaba baka da sauran wani jin tsoro sai wanda zai faranta maka ciki. Ga wannan takobi maimakon wanda ka bani, ina so ka riƙe shi da kyau domin za ka ga ranarsa bayan an naɗa ka sarki. Amma kada ka yi amfani da shi sai ga ɓacin rana. Ina fata za ka samu cikakken farin ciki lokacin da ka hau gadon sarauta. Salihu ya durƙusa ya amshi takobi ya godiya, aljani ya ɓace masa ko ƙasa ko bisa. Ko da yake ya kuɓuta daga wannan baƙin aljani, amma har yanzu jikinsa bai zama nasa ba saboda wahalar da ya sha hannunsa. Ya jima ne yana tsugune shi kaɗai riƙe da takobi, zuwa can da ya yunƙura zai miƙe sai ya tafi talau zai faɗi, sai da ya dafa bango sa'an nan ya iya tsayawa da ƙafafunsa. Da ya tabbata ya warware hankalinsa ya komo masa, sai ya lalabo takardar na ya duba, ya ga an ce idan kai yar tafiya gaba kaɗan za ka iske baƙa akuya da baƙin kare suna kwance gindin wata itaciya. Sa'ad da ka isa wurinsu za su miƙe tsaye, karen zai riƙa kaɗa jelarsa, akuyar kuwa za ta riƙa kuka. Da isar ka wurinsu sai ka kama akuyar ka yanka, ka fitar da idonta guda ka sa a ramin idonka wanda tik ya fidda maka wurin tuhuma. Za ka ga ya kama ya zauna daidai kamar naka na da. Sai ka ɗauki dukkan nama akuyar nan ka ba karen ya ci. Idan ya gama ka ba shi hannu ya fita daga gidan, kuma ka faɗa masa kada ya ƙara komowa. Salihu ya kama hanya yana tafe yana dube-dube don ya ga inda waɗannan dabbobi za su huɗu masa. Da zuwansa bai wata wata ba sai kama akuya ya kada ya yanka ya fitar da idonta guda ya sa a kurmin idonsa. Ya kwaji ya zauna daidai kamar nasa na da, kuma yana gani da shi tangaran. Ya godiya ga Allah saboda wannan baiwa da ya masa. Ya ɗauki nama akuyar na ya ba kare, da ya ƙara cinyewa sarai sai ya ce masa, to bi hanya ka fita daga gidan nan, kuma kada ka ƙara komowa. Rufe bakinsa ke da wuya sai kare ya ruga su ya tafi abinsa. Salihu ya sake jawo takarda ya duba ya ga an ce idan kai tafiya kwatankwacin taki 70 daga inda kake yanzu, sai ka juya wajen hannunka na dama ka sake yin taku 70. Idan ka duba gabanka za ka ga wani ɗaki, ka shiga cikinsa za ka ga wata rididdigaggiyar tsohuwa a kwance ba ta da lafiya. Gab da gadonta gefen dama za ka ga 'yan mata waɗanda don tsananin kyawu za ka yi zaton ba mutane ba ne, aljanu ne. Daga gefen hagu kuma za ka ga komatsai irin na tsofaffi. Idan ka duba cikinsu za ka ga wata doguwar bulala, ka ɗauko ta kai ta ba tsohuwan nan har sai ka ga alama ba ta da rai. Kyawawan 'yan matan nan za su yi maka tayin abinci, amma kada ka kuskura ka ci, domin babu abin da ke cikinsa sai guba. Salihu ya zarce ya tafiya kamar yadda aka hore shi har ya iso ga ɗakin da tsohuwa take. Bai yi wata wata ba sai ya kutsa kai, amma ko da ya duba gabansa sai ga 'yan matan nan uku sun tarbi gabansa, kowace tana miƙa masa farantin abinci. Salihu ya ja ya tsaya, kowace ya duba sau guda sai ya kau da kai don tsananin kyawunsu. Hankalinsa ya dugunzuma har ya rasa abin da yake ciki. Duk da haka bai manta da umarnin kada ya ci abinci ba. Da haka sai ya ƙi karɓar baiwar da suka yi masa. Da ya ga sun ƙi haƙura sai ya rabu da su, ya nufi lungun da komatsan tsohuwan nan suke. Ya ta bincikawa a hankali har ya kai inda bulala take. Ya ɗauko ta ya nufo wajen tsohuwa, ya ganta kwance tana ta nishi saboda tsananin ciwo. Kafin ya mata komai sai ya dube ta da kyau, ya ga ta yankwane ta bushe kuma tana numfashi da kyar da kyar. Ya tsaya gaban ta riƙe da bulala, tausayi ya kama shi har ya riƙa kuka. Ya dubi bulala ya dubi tsohuwa ya ce a ransa, yanzu tsohuwan nan Allah na tuba, ko bulala guda tana iya ɗauka. Ni dai wannan umarni da aka bani zan cika shi ne ba don son raina ba, sai don kada in halaka. Sai ya rintse ido ya afka tsohuwa da duka babu tsayawa. Da ya tabbata ta isa ta mutu sai ya buɗe ido, amma maimakon ya gaggawa bisa gado sai ya ga wata kyakkyawan yarinya tsaye gabansa. Ya duba bisa gado bai ga tsohuwa ba, sai ya tabbata dama aljana ce ta rikida haka.
Sai ni ya juyawa ya gudu ya ɓuya. Bai fara tafiya ba sai ji tana cewa, tsaya tsaya, kada ka gudu. Da ni da 'yan matan na aiko mu ne mu zo mu jarraba wanda duk ya shigo nan neman sarauta. An ce mana wanda duk ya iso gare mu ya ƙi cin abincin da muka bashi kuma ya ɗauko bulala ya doki tsohuwa, shine wanda ya kamata mu aura. Tunda kaya abubuwan nan biyu ne maka albishir cewa mu matanka ne. Za mu ɗauke ka mu tafi da kai wurin waɗanda za su ɗaura maka aure da mu. Salihu ya mutu nan tsaye don tsananin murna har ya ƙaƙara zai isa wurin ɗaurin auren. Suka sa shi gaba suka nufi cikin gida. Amma zuciyar Salihu ba ta yadda da wannan magana ba. Sai dai ya ce sai ya gani an yi tukuna. Da suka yi tafiya kaɗan sai Salihu ya hangi taron mutane, dattawa da wani a tsakiyar su zaune. Da suka isa wurinsu sai yarinya guda daga cikinsu ta durƙusa gabansa ta ce, ga wanda aka yi mana kwatanci da shi, domin shi kaɗai ne ya ƙetare tarkon da ya kama saura. Sai malamin na tsakiya ya ce masa, matso kusa da ni samari, kai ne wanda Allah ya ba. Gobewar haka ka zama sarkin ƙasar nan, kuma yanzu za mu ɗaura maka aure da waɗannan yara. Su ne tukuicin wannan baiwa da aka yi maka. Sai ya ce wa sauran malamai, to bismillah. Salihu yana nan tsugune bai ce komai ba, sai ji an kira sunansa, an kuma kira sunan yarinya guda, an shafa addu'a. Har aka yi wa 'yan matan nan duka. Da aka ƙare sai malamin na ya ce masa, yanzu kuma sai ka biyo nan gwada maka cikin gidan nan don ka ga irin abubuwan da aka ajiye domin ka. Da farko dai ya nuna masa ɗakunan mata huɗu waɗanda aka haɗa wa kyawawan shimfiɗu da sauran tarkacen ɗaki irin waɗanda mata kansa. Malamin ya ce masa, a nan ne za ka sanya matanka, kowace ka ba ta ɗaki guda, kaji? Salihu ya ce masa to. Suka wuce suka nufi wani lungu suka iske wani sashen gida mai ma'ana. Malamin ya ce masa, wannan shine wajen ka kai mai gida. Suka lalleƙa kowane lungu, Salihu ya ga kowane ɗakin an gyara shi da kyau. An sanya kayan shimfiɗu masu tsada, sai turare mai ƙanshin gaske ke tashi. Kusa da turakarsa kuma ya nuna masa wata taska cike da dukiya. Ya ce masa, an maka wannan tattali ne don ka zama sarki mawadaci mara kwaɗayin komai ga jama'arsa, don kada kwaɗayin samu ya hana ka mulkinsu da gaskiya da adalci. Salihu ya kasa magana sai kurum ya girgiza kai. Malamin na ya ɗauke shi zuwa barga kuma suka iske dawakai bakwai ɓula-ɓula kamar sa fashe don ƙiba. Ya waiwaye Salihu ya ce, ga dawakin ka nan kuma waɗanda za ka riƙa hawa lokacin da kai buƙata. Gobe da hantsi bayan an gama shagalin naɗin sarauta, barorinka maza da mata za su zo su ka cappa. Waɗannan su ne za su riƙe maka aikace-aikacen gida na ciki da na waje. Salihu bai ce komai ba sai to. Da ya gama kewayawa da shi sai suka komo cikin gidan wurin sauran malamai. Malamin ya zauna ya ce wa Salihu ya matso kusa da shi don su yi masa addu'a. Salihu ya tsuguna gaban sai sun koyar da kai ya shiru. Malamin ya yi addu'a, sauran malamai suka ba aka shafa har sau uku. Da aka gama ya shafa kansa ya ce, gobe da hantsi kai shiri ka zaɓi duk irin tufafin da kake buƙata daga cikin taskar da na gwada maka, ka yi direshi, ka rataye takobin da bakin aljani ya baka, ka fita waje. Za ka iske duk manyan mutane na cikin ƙasar nan sun hallara suna jira ka fito su naɗa ka sarkin su. Na roƙon Ubangiji ya taimake ka wajen tafiyar da wannan babban aiki na shugabancin jama'a wanda aka ɗora bisa kanka. Ka yi iyakar ƙoƙarinka wajen tabbatar da gaskiya da adalci ga jama'ar da aka sanya hannunka gwargwadon iko. Salihu ya ce to. Da ya ji shiru sai ta da kai, amma abin mamaki bai ga kowa ba sai matansa. Mutanen nan sun ɓace ko ƙasa ko bisa. Da ya gaji da tsayuwa sai ya koma ɓaryarsa ya samu wuri ya kwanta domin yana tare da bacci da gajiya. Da safiya ta yi Salihu ya tashi ya gan shi cikin gidan sarki, ya ce a ransa, lallai ku abin da aka yi jiya gaskiya ne. Ina cikin tunani sai matan nan guda huɗu suka zo suka gaishe shi. Da suka ga baya da alamar tashi sai ɗaya daga cikinsu ta ce masa, mai gida, ba mu ga kana shirin fita ba. Ka kwa sani yanzu jama'a na can na jiran ka, kowa ya ƙosa ya ga wanda za a yi wa sarauta. Don kada ya nuna bai sani ba sai ya tashi ya fara shiri, ya ɗauko kaya manya-manya masu tsada ya sa. Ya kawo takobinsa ya rataya ya nufo waje. Tun yana daga can cikin gida sai ya riƙa jin kaɗe-kaɗe suna tashi, waɗansu suna busa, waɗansu kuma suna waƙa. Wuri duk ya ruɗe kamar ranar sallah. Kafin ya fito jama'a duk sun ƙagara, kowa yana kwatance faɗi yana ambaton wanda yake zato zai zama sarki. Ba shi yiwuwa ko kusa ambaci sunan Salihu domin shi ba sananne ba ne, kuma 'yan waɗanda suka san shi ma sun tabbata baya daga cikin masu alamar cin sarautar.
Domin an san yana can gidan kurkuku yana aikin wahala na shekaru 7. Gab da ƙofar gidan sarki an shirya wata rumfa, an sanya shimfiɗu na kilisai da darduma ƙasa. An kawo karagar da sarki zai zauna a kai, an rufe ta da shimfiɗar da tafi wannan kyau. Alƙali yana daga gefen karagar zaune da kayan sarauta a gabansa. Sauran sarakuna kuma suna daga gefe guda. Da an kintsa komai sai sarki kurum ake jira ya fito a naɗa. Zuwa can sai Salihu ya fito daga cikin gida. Da ganinsa sai kowa ya shiru, masu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe duk suka yi shiru. Duk jama'ar da ke wurin sai kowa ya ɗauki tafi yana cewa alo alo, ga sabon sarkinmu ya fito, Allah ya baka nasara. Shugabannin da ke cikin rumfa duk sai suka miƙe tsaye. Salihu ya shigo ya zauna bisa karaga, su kuma suka zauna. Alƙali ya dubi Salihu ya tabbata da shi ne, sai sun koyar da kai. Da ya ji kowa ya yi tsit sai ya miƙe tsaye ce, jama'a na gaishe ku. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan babbar rana wadda muka taru don mu ga wanda Allah ya kaddara zai shugabance mu. Mun yi murna ganin cewa Malam Salihu shine sarkinmu. Ina fata Allah ya taimake shi riƙon jama'a da gaskiya, amin. Da alƙali ya ƙare jawabi sai kowa ya ɗauki tafi rab rab rab. Kowa yana cewa amin amin, muna so muna so. Alƙali ya ɗauki rawani da hula ya fara naɗa Salihu. Yana cikin naɗi sai kai bakinsa kusa da kunnen Salihu ya ce, Allah ya baka nasara. Tunda ka zama sarki na, ina roƙonka ka yafe min laifin da ne maka a baya. Ka sani yau duk faɗin ƙasar nan baka da sauran mai jayayya da kai. Salihu ya masa raɗa ya ce, alƙali na yafe maka har abada. Ina fata za ka taimake ni wajen tafiyar da wannan nauyi da ya hau kaina yau. Alƙali ya sake masa raɗa ya ce, Allah ya baka nasara, zan yi iyaka ƙoƙari na taimake ka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sarki Salihu ya ce amin. Da alƙali ya gama naɗin sarauta sai kowa ya zo ya gaisuwa ya kawo cappa. Sarki Salihu ya amsa. Masu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe kuma suka sake gocewa, kowa ya ta yi har ba aka jin kunnuwanka. Shikenan Salihu ya zama sarkin zangon gyara. Yanzu haka ma yana can yana cin duniyarsa. Ma sauraron mu a nan kuma muka kawo ƙarshen wannan littafi na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. Da fatan kuma kun ji daɗin wannan littafi. A nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.